أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Mu Gani. Kamar yadda aka sani, babban bakonmu a cikin wannan shiri shine Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, kuma Allah Ta'ala ya ba malam daman halartowa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masha Allahu, masu kallonmu, da fatan za a kasance tare da mu tun farkon shiri har zuwa ƙarshen shi domin a ji ci gaban bahasin da malam ya fara mana a wancan sati. To kuma kamar yadda aka saba, insha Allah kafin mu shiga shiri za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah sai mu koma wajen malam a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Daga farko muna taya ku murnan wannan kwanuka na Idi. Allah Ta'ala ya karɓi duka ibadodinmu kuma ya sa muna cikin 'yantaccen bayu. Akar makalla, satin da ya gabata kun fara yi mana karatu akan yadda Imamu Ali alaihi salam ya yi mu'amala da dukiyar gwamnati, ko kuma a ce dukiyar al'umma musulmi, sanda ya zamanto shine khalifan manzon Allah. To lokaci dai bai ba mu dama mun kammala ba, bismillah ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mujaddadan na taya ku murnar sallah, sawa'un waɗanda suka yi sallah a yau da kuma waɗanda za su yi sallah a gobe, ga baki ɗaya muna taya ku murnar sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu ya kuma maimaita muna ba tare da matsaloli ba, ba tare da zaman gida da korona ba da kuma talauci ba. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Na'am.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi ishara da nuni a zaman da ya gabata, mun fara mun shiga ɓangare na biyu na khalifancin Imam Ali alaihi salam, wato yadda ya yi gogayya da mu'amala da ta'amuli da dukiyar ƙasa. A ɓangare na farko shine yadda abubuwan da ya gyara na sunna ɗin uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda da kowane irin dalili yasa aka daina aiki da su.
Na'am.
Na faɗa a zaman da ya gabata a wannan bahasin, wala Allah masu kallon mu za su ga abubuwan da nake faɗi wala Allah baƙi ne ko abin da ya kama da wannan. La kawai abin da na roƙe su, ban ce kar su yi hukunci a kaina ba.
Na'am.
Sawa'un hukuncin da za su yi a kaina mai kyau ne ko mara kyau, da abin da suka ga dama na za su hukunta a kaina, la mushkila su hukunta. Illa kawai roƙo na ƙwaya ɗaya ne, shine kafin su yi mini hukunci su je su bincika abin da na faɗa akwai shi ko babu.
Ko babu shi, na'am.
Idan mutum ya tarar akwai, duk hukuncin da ya ga zai yi min, la mushkila ya yi min. Idan ya tarar babu, shi ma ya hukunta ni, amma ya taimaka ya kira ya ce ya kai in wala Allah kila zai ce dan bid'a, kafiri, mushriki, duk abin da zai faɗi ya faɗa, amma la aƙalla ya isar da saƙon cewa wannan abin da ka faɗa na duba babu.
Babu shi, na'am.
Ko kuma yanda ka faɗe shi ba haka yake.
Ba haka yake ba, na'am.
Wannan kuma la aƙalla zai taimaka gurare da yawa. Na farko shi zai taimaka ma kanshi, in akwai nauyi a kan shi an nakalto wani abu ba daidai ba, ya tabbatar ya ce wannan abin da ka faɗi Zai taimaka ma sauran al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam masu kallo gurin cewa wannan abin da wannan Mutumin yake faɗi baya da tushe, baya da asasi, amma duka wannan 'yan uwa masu kallon mu ya gina shi akan asasin dalili da hujja.
ba daidai ne. Na'am.
Kamar yadda in na zo nakan cewa ya zo a littafi kaza, shekara kaza, a guri kaza, ya taimaka ya faɗi littafi da shekarar da aka buga littafi ɗin da gurin da aka buga, sannan ya kafa hujja akan abin da na faɗa babu.
Mhm. Na'am, da gun da aka buga shi nan. Na'am.
Malam Mustapha, a zaman da ya gabata mun yi ishara da nuni da cewa siyasar da Imam Ali alaihi salam ya gino a kanta a gurin ta'amuli da gogayya da dukiyar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siyasa ce da ta gino akan sunnar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine kowane ɗan ƙasa yana da hakki a dukiyar ƙasa, kuma hakkin kowa iri ɗaya ne a matsayin shi na ɗan ƙasa.
Alaihi salam. Mhm. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am.
Ba bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, ba bambanci tsakanin muhajiri da wanda ba muhajiri ba, ba bambanci tsakanin matar manzan Allah da wacce ba matar manzan Allah ba, ba wani bambanci tsakanin masu jini da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da waɗanda ba su da jini da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm. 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 Alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi.
Wannan ita ce siyasar da Imam Ali alaihi salam ya tafi a gurin raba dukiyar ƙasa.
Na'am.
Kowa ɗan ƙasa ne, kowa bawan Allah ne, dukiya ta Allah ce, dukiya ta ƙasa ce, lazimi ne a ba bayan Allah dukiyar Allah daidai, kamar yadda abutan zaman su bayan Allah ba bambanci.
Kuma kowa yana da haƙƙi. Mhm.
Lazimi ne 'yan ƙasa a ba su dukiyar ƙasa, a zaman su 'yan ƙasa ba wani bambancin wani ya fi wani.
Na'am.
Tsoron Allah wannan wani abu ne da Allah yake ba da lada, amma ba a duniya ba.
Na'am.
Bayan Allah masu tsoron Allah su je lahira, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su lada.
Su amshi nasu ladan. Mhm.
Kuma duk mutumin da ya kalli wannan zai ga shine abin da ya fi dacewa da hukuncin hankali.
Na'am.
Musamman ma wani lokaci za ka ɗauki mutum a matsayin shi bawan Allah, amma haƙiƙani ba bawan Allah ba ne.
Sosai.
Kai ba za ka iya gano mai tsoron Allah nan na gaske ba, ba ka iya gano wanda baya da tsoron Allah nan na gaske ba.
Na'am.
Me yasa abin da ya fita ikonka za ka zo ka gina hukunci a kan shi?
Mhm. Kuma ka ce za ka yi hukunci a kan shi. Na'am.
Abin da yake ikonka ne shine za ka iya hukunci a kai.
Mhm. Na'am.
Amma bayan Allah sun wa addini hidima, ya ake kasan wanda yawa addini hidima wanda bai yi ba?
Na'am.
Zahiri za ka kalla, wannan zahiri kai zahiri kake kallo, amma da gaske wannan yawa addini hidima,
Na'am. Ko kuma a'a, akwai abin da ya ja shi.
akwai abin da ya sanya shi je yayi, wannan kai ba ka san shi ba.
Mhm, mhm.
Wannan yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa muttaqina da masu wa addini hidima Allah suka yi ma, kuma Allah ya san sun yi, kuma shi yake da abin da zai ba su, kuma hatiman zai ba su, amma ba a dukiyar al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba.
Allah ta'ala zai biya su. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
Mun faɗa wannan ne ya zama ma wannan dole sai excellensoshi da horanabobi da kuma manyan ƙasa a bisa ɗabi'a dole wannan usulubi da wannan salo ɗin da wannan siyasar ba ta yi musu daɗi ba.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Tunda hatta shi da a matsayin khalifan Allah bisa doron ƙasa a wannan lokaci, albashin shi irin na kowane.
Irin na kowa ne, yadda ɗan ƙasa aka ba shi dirhami 3, haka Imam Ali alaihi salam yake ɗaukar dirhami 3.
Mhm. To kuma kun ga ai mutanen mai shugabanni a nahiyar mu ba za su yadda da wannan.
Yawa kaga excellence su ne excellence shi Malam Mustapha da honorable B Maulana.
Eh, na'am.
Dole a bisa ɗabi'a la aƙalla wanda ake ba 12,000 da mai 10,000 yau ya dawo ana ba shi dirhami 3, Malam Mustapha.
Na'am. Lalle ba zai
Wannan in dai ba bawan Allah ba, dole ya ga cewa wanda yana nuna tattalin arzikin shi gabaki ɗaya hukuje. Kuma wallahi yan uwa masu kallon mu su je su bincika waɗannan honorabobin da excellence wancan lokacin da suka bar duniya, miliyan nawa suka bari?
sosai. Bayan Allah.
Miliyan nawa suka bari? A je a karanta rayuwarsu.
Wani ma za
Miliyan, wallahi wallahi wallahi, mata wannan da bayi da kai an ce ma wani ya zo ya bar menene boya nawa, ɗaruruwa, Malam Mustapha. Me zai da ita?
ɗaruruwan bayo ba buƙata, kawai cutar da ma wasu ne ake.
Me zai da ita? Wannan yasa excellensoshi ɗin nan da honorabobi ɗin nan, Malam Mustapha, da manyan ƙasa suka ga cewa wannan al'amarin na Imam Ali fa akwai matsala in aka tafi.
Na'am. Ba zai haifar musu ɗa mai ido ba.
Wannan yasa ƙananan zantuka suka fara tashi.
Na'am.
Wasu suka ga cewa akwai buƙatar a zo a gaya mai Imam Ali alaihi salam ya yi haƙuri ya daure.
Na'am.
Yanda aka saba rabon dukiyar ƙasa ɗin nan a baya ana nuna wariyar launin fata tare da dukan girmamawa, ya dawo ya ci gaba da raba dukiyar ƙasa haka.
Lokacin da suka je suka gaya ma Imam Ali alaihi salam, a lokacin yayi wannan maganar da muka karanta a satin da ya gabata da ba mu faɗi a ina muka ɗauko ba.
Mhm.
A haska muna wannan ibara ɗin.
Na'am.
Bayan an fara cece kuce, yake cewa a ta'amuruni an atluban nasara bil jawri fi man wullitu alaihi, wallahi ma aturu bihi ma samara samirun wa ma amma najamun fi samai najma, law kana almalu li lasawaitu bainahum, fa kaifa wa innamal mal malullahi, ala wa inna i'ta al-mali fi ghairi haqqihi tabdhirun wa israfun, wa huwa yarfa'u sahibahu fi dunya wa yada'uhu fil akhirah wa yukrimuhu fi nasi wa yuhinuhu inda Allah.
Mhm. Na'am. To alaihi. Na'am. Mhm. Na'am. Ma'alullah. Mm. Na'am. Mhm. Na'am. Yuhinuhu inda Allah.
Imam Ali alaihi salam bayan excellensoshi da honorabobi sun fara cece kuce, za a yi a zo a daidaita mu da sauran al'ummar ƙasa, sai wasu suka je suka ce ma Imam Ali alaihi salam cewa ya yi haƙuri ya ba da yanda aka saba ɗin.
Na'am.
Sai Imam Ali alaihi salam yake ce musu, kuna umurta ta da in nemi nasara ta hanyar zaluntar mutanen da aka ɗora ni a kansu.
Mhm. Na'am.
Shi a mahangar Imam Ali alaihi salam yana neman menene? Cewa yanzu ni ya zama cewa
Mhm.
na raba dukiya ban yi daidaito a tsakani ba.
Na'am. Na'am.
Wannan yana nuna ina neman nasara ne ta hanyar zaluntan mutanen da aka ɗora ni a kansu.
Mhm. Zaluntar waɗanda. Na'am.
Ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, wannan abin da ake neman in yi wani abu ne da ba zan taɓa yin shi ba.
Mm.
Ni ban yarda da cewa saboda kaiwa ga hadafi mai kyau ba in fara akan in bi hanyar da ba ta da kyau saboda in haƙƙaƙa hadafi mai kyau ba.
Mhm. Ba ta da kyawu. Na'am. Na'am.
Hadafi mai kyau ta kyakkyawar hanya ake haƙƙaƙa shi.
Mhm. Na'am.
Ni ina so in kawo adalci a cikin al'umma, bayan da za a yi in fara da zalunci saboda in samu muhallin zama wanda wai a ƙarshe in zo in yi adalci.
Mhm. Kuma sannan wai in ce mhm.
Ni ban yarda da wannan hanyar ba.
Na'am.
Kyakkyawan abu a kyakkyawan hanya ake haƙƙaƙa shi.
Ake. Na'am.
Ba yanda za a yi ka ce kana so ka yi aikin alkhairi a ce da sharri, ta hanyar sharri za ka bi ka haƙƙaƙa alkhairi. Ya za a yi in kawo adalci?
Na'am.
Bayan da za a yi in kawo adalci alhali hanyar da na bi ta haƙƙaƙa adalci da tabbatar da adalci hanya ce ta zalunci.
Ta zalunci. Na'am.
Wannan wani abu ne da ba zai yi ba, kuma ruɗar kai ne.
Mhm.
Ya ce laukana maluli, ku bari ku daina maganar wai yanzu in zo arzikin 'yan ƙasa in nuna wariyar launin fata.
Mm. Mhm.
Da za mu ƙaddara wannan dukiyar ta
Na'am.
wace Allah subhanahu wa ta'ala ya bani 'yanci in sarrafa ta kamar yadda na so.
Mhm.
Zan iya zuwa in ba wannan 12,000, in ba wannan 3,000, in ba wannan 1,000. Allah ba zai tambaye ni ba ya ce me yasa ka yi haka, saboda dukiya ta ce.
Na'am. Mhm.
Ya ce to amma ka ƙaddara ko da ta wace ni Ali lasawaitu bainahum, ko da ta wace da ina da yanci in fifita wani gurin ba da kyauta, ya ce ni ba zan yi haka ba, ina tashi daidaita su zan yi.
Ali. Zan ba su daidai. Mm.
Ya ce fa kaifa wa innamal malu malullahi lakum.
Malullahi. Na'am.
Balantana wannan dukiyar ba tawa ba ce, dukiyar Allah ce da ya saukar ma bayan Allah su amfana da ita.
Na'am.
Me yasa zan hana bayan Allah dukiyar Allah?
Na'am.
Wannan yasa kuma a lokacin kalifancin Imam Ali ba wai kawai ya daidaita ba ne, matuƙar akwai wani bawan Allah mai buƙata bayan da za a iya bar dukiyar Allah
Sosai.
ta kwana. Ga bawan Allah yana da buƙata ya zo ya aje dukiyar Allah bai ba bawan Allah ba, Imam Ali alaihi salam bai wannan ba.
Sosai. Ya bi sai da ya ba kowa nashi.
Ba wani dalilin da zai sa ga bayan Allah suna da buƙata a aje dukiyar Allah ba a ba su ba.
Na'am. Ya kamata a sarrafa ta cikinsu ne.
Dama Allah ya bayar ne su ci abinci. Me yasa gaban bukaci zaka aje dukiya alhali kuma tashi ce?
Mhm. Na'am.
Waka ce kana yi mishi shiri.
Saboda nan gaba ya more. Imam Ali ya ce ni ban yarda da wannan mantiki ba. Bawon Allah ku bashi dukiyar Allah mana. Me yasa za ku aje dukiyar Allah? Ga bawon Allah yana cikin matsala.
Gaskiya.
Ba wai kawai ya daidaita ba ne, la, ba a aje dukiyar Allah alhali bawan Allah yana cikin matsala, malam.
Na'am.
Ya ce to ko da ta wace daidai zan raba, balantana ba ta ba ce, ta Allah ce, su kuma bayan Allah ne, kuma ya Allah ya ba da dukiyar nan saboda a ba su. Me yasa ba za ka yi haka ba? Ba za ka iya ba ne? Ya ce ala wa inna i'ta al-mal.
Na'am.
A ba mutum dukiya fi gairi haqqihi, wacce bai cancanta ba, tabdhirun wa israfun.
Na'am.
Wannan ana banzatar da dukiya ne.
Na'am.
Wannan israfi ne.
Na'am.
Wannan almubazzaranci ne.
Mhm.
Wala Allah wani ya ce me matsala? Ya ce wa huwa yarfa'u sahibahu fi duniya.
Na'am.
A duniya waɗanda yake ba za su rinka ganin shi wani babban mutum da za a ce excellency, ai ya kai, Allah ya taimaka an kawo mu ƙarƙashin excellency wane, ai abubuwan da ya suna kyau.
Na'am. Na'am.
Ya ce a duniya zai ɗaukaka.
Mhm. Mhm.
Ya ce amma me matsala? Ya ce a lahira kuma yana yin ƙasa ne.
Mhm.
Kasan Malam Bahaushe yakan cewa ginin mai ci gaban ginin mai ginin rijiya.
Mai gina rijiya.
Mai ginin rijiya ci gaban shi yana da kyau, saboda na akalla a ƙarshe zai kai ga ruwa, Malam Mustapha.
Yana ƙara, na'am.
La kawai yana ƙasa ne, shi wannan ba wai kawai zai kai ga ruwa ba ne, gara ma mai gina rijiya, malam.
Sosan gaske. Na'am. Sosai, tunda ai shi yana da hadafin da zai haƙaƙawa ma.
La akalla zai kai a ruwa.
Sosai, sosai.
In ma ya kai a ruwan, ko da bai iya fitowa ba daidai dai a gwargwado, ko da 'yan awanni ne dai zai rayu in yana shan ruwan nan. Shi wannan ba wani rayuwar da zai, yana ƙara nutsar da kanshi ne a cikin musiba da bala'i.
Sosai. Na'am.
Ya ce a duniya za a rinka girmama shi waɗanda yake ba, amma a gurin Allah kullum muƙamin shi da darajar shi sauka take yi ƙasa.
Na'am.
Wannan maganar mun karanta ta a zaman da ya gabata. A ina ta zo?
Mhm.
Ku haska mana. Sharhu Nahjul Balaga, marubucin littafin Sheikh Muhammad Abdu, wanda yake ɗaya ne daga cikin malaman Misra, a bugun Darul Ma'arifa Littaba'a wa Nashr, Beirut, Lebanon ne.
Mhm.
Littafi yana da juz'i 4, juz'i na 2, shafi na 7.
Na'am.
Wannan yana yi mana ishara da nuni da cewa Imam Ali alaihi salam ya raba dukiyar ƙasa daidai.
Alaihi salam.
Sannan ba kawai ya raba daidai ba, a lokacin da aka fara cece kuce an nemi cewa ya sassauta, a nan ya ƙara bayyana ma al'umma da 'yan siyasar da suke so su kawo gyara cewa ka sani dai da gaske aikin Allah za ka yi, ci gaban al'umma za ka yi, ba a gina aikin Allah da ci gaban ƙasa akan asasin yaudara.
Na'am. Mhm. Na'am.
Akan asasin gaskiya ake gina aikin Allah, akan asasin gaskiya ake kawo ma al'umma gyara.
Mhm. Na'am.
Malam Mustapha, akwai wata haƙiƙa da Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ya yi ishara da nuni a kai.
Akramakallah. Mhm.
Malamai da suka zo suka tarar da wannan matsala ɗin sun shiga tsaka mai wuya.
Mhm.
Cewa ƙarshe duk wani abu da muke cewa a siyasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar ma waɗannan mutanen su aikata, su yi shawara, mun tarar da su alhaq wal insafu ba akan hanya ɗaya suka tafi ba.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. An sha bamban.
An sha bamban. Yanzu ya za mu yi?
Na'am.
Wannan malaman suka kau da kai da cewa ya kamata mizani da ma'auni ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Maimakon mu zo mu inganta aikin magabatan nan, mu duba shin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi mu'amala da wannan qadiyya.
Mhm. Wa alaihi wasallam. Mhm.
Idan mun ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, sai mu zo mu sa manzon Allah ya zama muna mizani da ma'auni na auna ayyukan mutanen nan.
Mhm. Na'am.
Malaman nan gabaki ɗaya suka cire manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lissafi. Kawai suka zo suka kalli magabatan nan bayan Allah ne, mun kyautata musu zato, yanzu ya za mu yi mu'amala da wannan kadiya dai?
Mhm.
Malam, kowa ya zo ya zaɓi gurin da ya mishi dama. A ƙarshe wasu malamai suka zo suka ce shugaba yana da ‘yanci ya raba dukiyar ƙasa yadda ra'ayin shi ya hukunta mishi.
To fa. Amma kuma fa haƙƙin Allah ne.
In ka yi magana a ce addinin musulunci shine kammalalle, irin wannan addinin da baya da tsari akan yadda za a raba dukiyar ƙasa, ya ake ya zama kammalalle? Dan Allah dan annabi.
Mhm.
An bar ma shugaba. Ko shugaban mai tsoron Allah ne, haka kawai za a bar mishi tsari ba wani lissafi ya za a raba dukiya, a ce yi yadda ka ga dama.
Ka ko ga Na'am, aka makalla manzon Allah da ya zo sai da ya koya ma mutane yadda za su sa takalmi a kafansu, yadda za su kwantawa idan suka tashi ne,
Manzon Allah ai yayi gwamnati, Malam Mustapha.
Amma ya kasa ba da mafita ga yadda za a raba dukiyar Allah.
Yayi gwamnati.
Na'am.
Addinin musuluncin nan ya zo ya inganta muna rayuwarmu duniya da lahira ne. Wace inganci zai ba mu a raba dukiyar ƙasa bai da ra'ayi?
Na'am. Ba inganci.
Ku haska muna wannan ibara. Yake cewa wa alam anna hadhihi mas'alatun fiqhiyya wa ra'ayu Ali alayhi salam wa Abi Bakr fiha wahidun, wa huwa at-taswiyatu bayna al-muslimin fi qismati al-fai'i was-sadaqat.
Na'am.
Wa ila hadha dhahaba ash-Shafi'i. Wa amma Umar fa innahu lamma waliya al-khilafa faddala ba'd an-nas ala ba'd, faddala as-sabiqina ala ghayrihim, وفضل المهاجرين من قريش على غيرهم من المهاجرين، وفضل المهاجرين كافة على الأنصار كافة، وفضل العرب على العجم، وفضل الصريح على المولى. وقد كان أشار على أبي بكر أيام خلافته بذلك فلم يقبل، وقال إن الله لم يفضل أحدا على أحد، ولكنه قال إنما الصدقات للفقراء والمساكين، ولم يخص قوما دون قوم.
فلم يقبل. والمساكين.
فلما أفدت إليه الخلافة عمل بما كان أشار به أولا.
أشار إليه.
Wannan malamin daga yanzu zai zo ya fara wani bahasi. A farkon al'amari ya aje lissafi na hankali gabaki ɗaya.
Na'am.
Sai ya zo ya ce wa'alam, ka sani wannan mas'ala ce fiqhiyya ta fiqhu, la mushkila, wa ra'ayu Ali wa Abi Bakar fiha wahidun.
Na'am.
Yana so ya gaya ma ka sani wallahi fuqaha ɗin nan magabatan mu sun yi saɓani akan ta, amma Imam Ali alaihi salam da Khalifa Abubakar ra'ayinsu iri ɗaya ne. Da suka zo raba dukiya, sun raba dukiya ne bisa wiya. Ya ce wa huwa taswiya, shine su daidaita tsakanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Ya ce wa ila hadha zahaba Shafi'i. Wannan shine ra'ayin Shafi'i. Shafi'i ya zo ya ce ra'ayin Ali alaihi salam da ra'ayin Khalifa Abubakar shine abin bi, dukiya al'umma ku raba su daidai, duka bayan Allah ne. Ya ce wa amma Umar, amma Umar a lokacin da ya zo khalifanci ya bambanta tsakanin mutane.
Na'am.
Sabiquna lawwaluna ya fifita su, saboda haka a ƙasa rabansu da albashinsu ya fi na kowa.
Ne ya fi sosai.
Wa faddalal muhajirina min Quraish, muhajirinan da suke Quraishawa ne su kuma sun fi muhajirunan da ba Quraishawa ba.
Ba Ƙuraishawa ba ne. Tofa.
Wannan kashi na nawa? Kashi na biyu.
Tabaqat kenan.
Kashi na uku, muhajir shi kuma ya fi lansaru. Duk wani mai da ake kira muhajiru na dole ne albashin shi ya wuce na ansaru.
Tofa.
Su kuma ansaru sun fi menene sauran Laraba wanda ba ansaru ba.
Na'am.
Balarabe ya fi ba ajami. Ya ce wannan ra'ayin tun farko Khalifa Umar yana da shi, ko sai da ya zo khalifanci ne ya karɓa?
Na'am.
Ce lalala, tun lokacin da Khalifa Abubakar yana khalifanci shi ne ra'ayin Umar.
Na'am.
Khalifa Umar ya zo ya gaya ma Khalifa Abubakar cewa ga yanda ya kamata ka raba dukiyar ƙasar nan. Khalifa Abubakar ya ce kalla, ne ba zan karɓa ba.
Na'am.
Allah bai bambanta tsakanin bayin shi ba.
Na'am.
Me ya ce? Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Bai ce wannan ba hajari ba, bai ce wannan ba ansaru ba, bai ce wannan sabiquna lawwaluna ba ne, bai ce wannan balarabe ba ne, bai ce wannan ba ajami ba ne, bai ce wannan bawa ba ne, bai ce wannan da ba ne.
Na'am. Na'am.
Bai keɓanta wata al'umma da wata ba. Ya ce a lokacin da khalifanci ya zo lokacin Umar, sai shi ya ɗabbaka abin da ya ba da shawara tun farko ba a karɓa ba.
Na'am.
Musiba kubura a ina take? Ko haska mana wannan ibara. Ya ce waƙad zahaba, gashi nan da bulan rubutu, kathirun min fuqaha'il muslimina ila qawlihi.
Na'am. Mumkin za su nuna mana abin nan.
Da an zai da Allah a haska muna. Wa qad dhahaba kathirun min fuqaha'il muslimina ila qawlihi wal mas'alatu mahall ijtihadin walil imami an yaf'ala bima yu'addihi ilayhi ijtihaduhu وإن كان إتباع علي عليه السلام عندنا أولى.
Na'am. Tofa.
La siyama idza abadahu muwafaqatu Abi Bakr ala al-mas'ala. Wa in sahha al-khabaru anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sawa, faqad sarat al-mas'ala mansusan alaiha, la'anna fi'lahu alaihi salam
ka qawlihi. Na'am.
Yake cewa wa qad dhahaba kathirun min al-fuqaha al-muslimin ila qawlihi. Mafi yawan malaman musulunci ina suka tafi? Sun bi ra'ayin Khalifa Umar.
To fa shi khalifa yayi yanda ya ga dama.
Da wani dalili?
Na'am.
Me yasa? Yace mafi yawan fuqaha'u sun bi ra'ayin Khalifa Umar ne. Yace wal mas'ala muhalla ijtihadin. Ku sani wannan mas'ala ce wai muhalli ce ta ijtihadi. Saboda haka shugaba yana da yanci a raba dukiyar ƙasa ya yi daidai da abin da ijtihadin shi ya kai shi ya zuwa gare shi.
Na'am.
Kawai in za mu yi dalla-dalla, masu kallon mu sai haƙuri. Shugaba yana da yanci da walwala ya raba dukiyar ƙasa a bisa ra'ayin shi.
Na'am.
Kawai shi ne ijtihadin a nan.
Wannan shi ne.
Wa illa an taba ijtihadi ba Allah ba manzan Allah a ciki.
Ba ijtihadi
Ba ijtihadi ba ne, kawai ra'ayi ne. Ya kaga ya kamata a raba ƙasa, kawai ka raba. Ya ce duk da yake abu ra'ayin Ali alaihi salam a gurin mu shi yafi.
Na'am.
Me yasa? Ya ce musamman da ra'ayin Ali alaihi salam da ra'ayin Abubakar iri ɗaya ne.
Na'am.
La aƙalla za mu iya cewa nan a cikin khulafa'ur rashiduna muna da masu khalifa guda biyu.
Waɗanda suka yi ittifaki akan matsala.
waɗanda suka yi Ittifaki, la aƙalla a nan za mu iya cewa ittifaƙin khalifofin nan guda biyu, la aƙalla a bisa ƙa'ida yana hukunta cewa wannan ra'ayin ya fi zama daidai.
Sosai.
Tambaya malam, me yasa aksarul ulama uka ce sun bi ra'ayin Khalifa Umar?
Lokacin da ga khulafa.
Da ya zama ba mu'tazile ne, kwakwalwar shi tana aiki.
Na'am.
Sai ya fahimci cewa wannan duk bayanin da nake yi fa wallahi Baya warware matsala ba.
Bai warware matsala.
Akwai buƙatar mu dawo fa mu kalli manzon Allah
sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Sallam ya yayi. Sai ya ce wa in sahal khabaru, amma fa ku sani duk wannan fa abin da nake faɗi, matuƙar muka yarda manzon Allah ya raba dukiyar nan daidai wa daida, wallahi ba magana ijtihadi a nan gurin fa. Wannan yana nufin nassi ne.
Sosan gaske, sosai.
Yaushe za a yi ijtihadi a lokacin da manzon Allah bai raba ba?
Sosai.
Ya ce wallahi matuƙar muka yadda manzon Allah ya raba fa, wallahi kawai muna buƙatar mu zo mu ce bayan Allah nan sun yi kuskure, sun taka maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun taka nassi bayyana ne, sun wuce.
Wanda kuma Ita wannan magana ita ya kamata shi aza farkon bahasin shi.
kadiya. Ita ya kamata Farko ya ɗora.
Ita ce.
Amma a farkon al'amari me ya ɗauke shi? Waɗannan manya ne kawai ta tafiya. Sai a ƙarshe ya kai wani guri da ƙwaƙwalwar shi take gaya mai, ka sani fa matuƙar manzan Allah ya raba dukiyar ƙasa, wallahi wannan gabas da yamman ba za ta
Bai warware matsala, bai warware matsala gaskiya.
Saboda ai me sunnan aikin manzan
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
A aikace manzan Allah ya zo ya raba dukiyar nan, me yasa za a taka?
To akan maka afuwan, ana ce mana lokacin hutu yayi.
Insha Allah, Malam Mustafa.
Masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan bahasi namu na Muleka Mu Gani ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah malam zai ci gaba da wannan bahasin. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar muka kun karanta mana ita wannan maganan da kuke cewa wannan ijtihadi suka yi, alhalin ga yadda manzon Allah ya yi, wanda ba ku kammala ba sai lokacin hutu ya yi. Bismillah ku.
To Malam Mustapha, wannan daga cikin abin da Imam Ali alaihi salam ya bar muna a khalifancin shi shine cewa kowace ƙadiyya kana da buƙatar ka sama mata ma'auni.
Sosai.
Tun farko kana da buƙatar ka san daidai.
Sosai.
A wannan lokacin sai ka zo ka ɗora mutane, ka gano wa yake akan daidai. Wanda kuma daga cikin abin da aka cuci al'ummar mu da shi shine wannan. Kuma daga cikin abin da yasa har yau al'umma suke shan wahala hannun malamai shine wannan. Malaman nan sun ƙi zuwa su gaya ma al'umma daidai, su bar al'umma da kansu su ɗora mutane akan daidan nan.
Sosai.
Sai suka zo suka ba mutane wata ƙa'ida da ma anzalallahu biha Min sultan, ba ta da asali a addini, suka mai da mutane su ne ma'auni.
min sultan.
Alhali mutanen nan kun ce mana za su iya kuskure.
Sosai.
Me yasa za ku mai da su ma'auni?
Akwai buƙatar mu samu daidai. Ko a lahira muna jin ana cewa akwai mizani. Me yasa Allah a lahira zai sa mizani?
Sosai.
Saboda ya tantance ayyuka.
Sosai, saboda kar wani shi ce an yi mishi.
Wallahi Allah ma da Allamul guyubu ne, ya san gaibi, yana da mizani.
Wallahi.
Me yasa za ku ɗora rayuwar al'umman manzan Allah da sunan karatu akan abin da ba sunan shi ma'auni ba?
Na'am.
Wannan yasa kuma wallahi matuƙar al'umma ba su dawo daga rakiyar waɗannan malaman ba, har duniya ta tashi al'umma ba za su daina aiki ba daidai ba, sai sun je lahira Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu lissafin ku da aƙidar ku da ayyukan ku ba daidai ba ne.
Wata Su ce to ai Allah haka aka ce muna.
Haka aka ce mana. Allah ya ce wallahi ba wa ce muku haka?
Ta wa ce ba ku bincika ba?
Wallahi ba daidai aka ɗora ku aka yi ba.
Ya kamata ku bincika.
Wallahi malam, wallahi malaman nan suna zalunta al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Manzon Allah ne, manzon Allah shine mizani da ma'auni. Me yasa tashin farko ba a dora shi a mizanin nan? A zo a gaya muna manzon Allah me yayi. Da kanmu ba ma buƙatar ku gaya muna waye daidai wane ne bai daidai ba.
Sosai.
Da kanmu wanda ya saba ma manzon Allah mun san cewa ba akan hanya yake ba. Kowa ne ne, kowa ne ne. Za a ga tayi zafi amma kowa ne ne.
Sosai.
Manzon Allah shi kadai ne rattilo alƙibla.
Mhm.
Lokacin da mutum ya zo ya fuskanci alƙibla sai mu ce sallar shi ta inganta. Ya tashi akan turba, wala yana da kima, yana da daraja, amma ya saba manzon Allah.
Sosai.
Ba kuma sai a zo a nema mishi mafita ba. Kuma wannan yasa suke ta shan wahala. Duk mafitar da za su nemo, matuƙar za ka girmama hankalinka a ƙarshe sai ka aje.
Mhm. Na'am.
In ka aje kuma su ce ka zagi sahabi.
Sosan gaske. Haka za a ce ai wannan yana cin mutuncin magabata.
Ka zagi sahabi. Ka ce wai ka zagi sahabi.
Na'am.
Wallahi ban san me ya zagi a ciki ba. Addini nan namu yana da ka'ida ko ba da?
Sosai.
Yanzu dan Allah dan Annabi akwai wani musulmi mai hankali da zai ce wai addinin musulunci bai zo da bayanin ya ake raba dukiyar ƙasa ba? Ya bar ma shugaba akan abin da ra'ayin shi ya hukunta ya raba mutane dukiya. Wani irin addini ne? Sai wani ya zo ya ce wallahi irin wannan addini ne na gaji ba zan yi ba. Dan Allah dan Annabi sai ku ce kuma wai murtaddi ne, wai ai mishi ridda, ai mishi haddi, wai ya ridda, wai ai ba dole ya ridda ba.
Tunda
Addinin da bai da tsarin rabon dukiya al'umma.
ya kamata ne ya zamanto akwai tsari gaba ɗaya.
Shi ne magana, shi ne magana.
Na'am. Mhm. Na'am.
Addini ya zo kun ce kammalalle ne, amma ya za a raba mai 'yan ƙasa dukiyar su bai da tsari, ya bar ma shugaba yanda ya ga dama yi da dukiyar al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Tabbas addini yana da tsarin, waɗansu dai suka yi yanda suke so ake so a kare su.
Wannan kuma musibar har yau kuma ka san musiba kubura, sai suka zo suka ce mana kuma manzon Allah ya ce ka rufe idan ka ka bi shugaban nan.
Mhm. Ko da ya ba daidai ba.
Ko ba daidai ba, sun ce ya raba dukiya inda ya ga dama, kuma sun ce ka rufe idon ka wai ka bi shi. Eh to dan Allah dan Annabi wallahi irin wannan addini mai amfanin mutum ya yi shi? Ba kare bari ba.
Gaskiya kamata mutum ya yi addini ne da hujja.
Ai ba wani mai hankalin da zai wannan addini, Malam Mustapha.
Mhm. Na'am.
Wallahi sai dai a fi ƙarfin shi a zuciyar shi ya rinka ganin yana saba ma Allah, amma kun zo kun ce shugaban ne ya raba dukiya inda ga dama.
Na'am.
Kuma ba ma'asumi ba.
Na'am.
Sannan kun ce dole a bi shi.
Mhm. Ko ya yi ba daidai ba baka da ta cewa.
Ko yayi ba daidai ba dole a bi shi, ba shi hakkin shi wai ka je lahira ka karɓi naka. Kawai wannan wani addini ne da an samar shi ana so manya-manya su ji daɗi, talakawa su sha wahala. Shi ne kawai.
Kawai a toshe kwakwalen mutane su daina aiki lagayar.
Wala malam shi ne. Yau ka zo ka yi tambaya a ce ka yi da za a yi ma haddi. Wala tambaya to wala wasu da ake cewa sun rida tambaya ce, Malam Mustapha.
Mujarradin tambaya. Na'am.
Iskalat ne aka tara musu aka ki warwarewa. Aka ce wai sun yi ridda.
Na'am. Waton shubuhohi ne, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Wallahi shi Malam Mustapha ba wani mai hankali da za a zo a ce mai wannan addinin bai da tsarin raba dukiyar ƙasa.
Sosai. Ya zamanto bai iya yin tambaya.
Wai ya zama addini wai kammalalle ne.
Na'am.
An bar ma shugaba abin da ra'ayin shi ya kai shi ya bi.
Mhm.
Sannan an ce dole ka bi shugaban nan ba tare da tambaya ba duk abin da ya yi.
Mhm. Na'am.
Dan Allah dan Annabi wannan ba ana nufin ana amfani da addini ba saboda a bautar da talakawa ba.
Tabbas haka ne.
Kuma a zo a kalli ƙasashenmu. Ku zo ku kalli malaman nan tsakaninku da Allah me suke yi akan wannan ka'idar suke tafiya.
Sosan gaske.
Kana fara magana wai shugaba ne wai. Dole a bi shi a mishi da'a. Ya ce ya danne ma dukiyarka, ya za ka yi haƙuri. Wallahi wallahi ya haƙuri. Lahira Allah zai baka. Wannan shi yasa muka lalace.
Kuma shi yasa kullun nahiyar mu ne ci bayayyu.
Mu ne ci baya mana, mu ne ci baya mana.
Mu ne ci bayayyu sosai, za ka gan ba inda muke zuwa.
Wow. Ina za mu je kuma wallahi har duniya ta tashi wallahi ba za mu tafi ba. In ka ga mun tafi an daina wannan tunanin.
Mutum
An dawo an karɓi daidai.
Tunda aka maka mutum ɗaya ya tar da dukiyan da jikokin jikokin shi ma ba sa iya ci.
La wala wala wala, kawai mugunta ne wasu. Ba abin da zai da ita, Malam Mustapha.
Wallahi mugunta, mugunta ne.
Wallahi ba abin da zai da ita.
Sanda ga waɗansu suna mutuwa da yunwa fa.
A ina wannan magana ta zo? Sharhu Nahjul Balaga, ku haska mana sunan littafin, marubucin littafin Ibn Abil Hadid ne al-Mutazili, wafatin sa shekara ta 656, ta hakikin Muhammad Abul Fadl Ibrahim ne, bugun Daru Ihya al-Kutub al-Arabiyya ne. A littafin yana da juzi 20, juzi na 8, shafi na 111.
Na'am.
Malam Mustapha, a bisa ɗabi'a wannan usulubi ɗin Imam Ali alaihi salam, dole excellensoshi da honorabobi da manyan ƙasa ya zama cewa ba su yi muwafaka da shi ba.
Na'am. Sosai, saboda ba ta gyara su.
Lala, wannan yana nuna cewa tattalin arzikinsu zai kare.
Za su samu kare.
Talakawa dama a ɗabi'a awamun nasu mu bayan Allah Allah mu muna bara malam Allah malam Allah muna raba yanda kowa yake jin alat malam a wata kai ma ka ji alat annabi hisabin ka ya fi malam.
Su wannan ma muna maraba da wannan. Na'am.
A nan daga nan ya zama cewa matsala ɗin kamar yadda muka yi ishara, dole ya zama cewa akwai waɗanda suna ganin wannan bai yi ba.
Na'am.
Ku haska mana wannan ibara ɗin. Wannan yasa aka fara cewa to wannan Imam Ali fa baya shawara da mutane.
To fa.
Faqala amma ma zakartumahu min al-istishara bikuma fa wallahi ma kanat li fil wilaya raghabatun walakinnakum da'awtumuni ilaiha waja'altumuni alaiha fakhiftu an aruddakum فتختلف الأمة.
Alaiha. Na'am.
فلما أفدت إلي نظرت في كتاب الله وسنة رسوله فأمديت ما دلاني عليه وأتبعته ولم أحتج إلى آرائكما فيه ولا رأي غيركما ولو وقع حكم ليس في كتاب الله بيانه ولا في سنة برهانه واحتج إلى المشاورة فيه لشاورتكما فيه وأما القسم والأسوة فإن ذلك أمر لم أحكم فيه بادئ بدء قد وجدت أنا وأنتما رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يحكم بذلك وكتاب الله ناطق به وهو الكتاب الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Na'am. Na'am. Gairikum. Na'am. Burhan. Wartukuma. Na'am. Rasulullah. Tanzilun.
سلام الله عليك يا أمير المؤمنين. Da aka fara cece kuce, Ali ya zo baya neman su excellensoshi da honorabobi, baya shawara da kowa.
Baya neman shawara.
Ya zo ya kamata akwai masu tajriba, akwai waɗanda an daɗe da su, ya zo ya shawara da su, wala Allah ma sun girme shi a shekaru.
Na'am.
Imam Ali alaihi salam yake cewa amma abin da kuka faɗi ba na shawara.
Na'am.
Na farko, me yasa kuka kai ruwa rana da ni kwana uku ana rigima in karɓa? Ya ce fa wallahi ma kanat li fil wilaya raqabatan. Kun sani wallahi ni ba na son shugabanci.
Na'am.
Ba zuwa ne ina kamfe ba ina cewa an lalata ƙasa zan gyara ba, ko na zo ina kuka an cuci al'umma an gyara an lalata ƙasa ba. La la la, ni ba ni na ce ina so in zama shugaba ba.
Bawan Allah yana gida ma ku kuka tadda shi.
Kun san ba na santa. Ya ce walakin na kun da autumuni ilaiha, ku kuka zo ina zama na kuka ce zo ka karɓa. Na ce muku ba zan karɓa ba.
Na'am.
Kuka ce sai na karɓa. Na ce muku ina da sharaɗi.
Na'am.
Na farko in na karɓa akan littafin Allah da sunnan manzon Allah zan tafi. Kuka ce kun yarda.
Kuka ce kun yadda. Na'am.
Na ce muku abubuwan da Khalifa Abubakar da Umar da Usmanu suka yi ba zan tafi a kansu ba. Kuka ce kun yarda. Na ce muku in na kama hanya na tafi, na kama tafiya, wallahi ihu da kuwar mai kuwa ba za ta fasa ni in daina ba.
Ba zai bai mai na'am.
Kuka ce kun yarda. Na ce muku tare da haka ba na so ku bar ni mai ba da shawara.
Na'am.
Kuka ce dole sai na karɓa. Waje altumuni alaiha, kuka ɗauko ni kuka ɗora ni.
Na'am.
Me yasa ka karɓa? Ya ce fa khiftu an aruddakum. Na ji tsoro in dage in ƙi karɓa, al'ummar manzan Allah ta waye gari sun hargitse ba lissafi.
Na'am.
Ceton al'ummar manzan Allah ta sa na karɓa.
Salamullahi ala maulai.
Ya ce a lokacin da ta zo a gurina, fa nazartu fi kitabillah, na duba littafin Allah da sunnar manzan Allah, daidai abin da Allah da manzan Allah suka nuna a kan shi nake tafiya. Wani abu bai bukatu ba wanda zan je in buƙaci ra'ayinku ko ra'ayin waninku. Allah da manzon Allah sun faɗi, me yasa zan zo in yi shawara da ku?
Ba buƙata.
Me yasa zan zo in yi shawara da ku?
Ya ce walau waƙa hukumin, da a ce an samu wata matsala da ta auku wacce a littafin Allah ba bayaninta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai warware zare da abawanta ba, naga ina da buƙatar shawara a wannan lokacin, zan zo in yi shawara da ku.
Na'am.
Amma wannan addinin da muke da shi ya yi bayanin shugabanci ya za a gudanar da shi da baya buƙatar ra'ayin kowa. Wani abin da Imam Ali yake so ya gaya musu kenan.
Shine.
Ya ce baya buƙatar ra'ayin kowa.
Bai bukatan sai an shigo da ra'ayi ciki saboda zai barna.
Ba buƙatar ra'ayi, kammalallen addini ne. Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Haka Allah subhanahu wa
Allah ya gaya muna kammalalle ne, ba wani tafiyarwa da gudanarwa wanda Allah da annabi bai faɗa ba. Me yasa zan zo in karɓi ra'ayinku? Ra'ayin Allah da manzon Allah sun wadata da ni.
Na'am.
Ya ce amma rabawa dukiyar ƙasa na zo na daidaita. Ya ce ba ni na ƙirƙire shi ba. Ba ni na zo na fara ƙirƙire shi ba, balantana a ce Ali ya zo ya kawo bid'a. Ya ce qad wajadtu ana da ni wa antuma da ku mun tarar da Rasulullahi manzan Allah ya hukumu bidhalika, haka yake raba dukiyar shi.
Na'am. Ku kun sani.
Kun sani haka manzan Allah yake rabawa.
Na'am. Na'am.
Wa kitabullahi natiqun bihi, kuma Allah littafin Allah ya ce ai wannan rabon.
Na'am.
Littafin Allah huwal kitabul ladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid.
Min hakimin hamid.
Alqur'ani da sunan manzon Allah suka ce ai wannan rabon. Me yasa zan zo in yi shawara da ku?
Na'am. Alhalin ga ƙur'ani da sunnar manzon Allah sun bayyana ba buƙata.
Da sunan manzon Allah, me yasa zan zo in yi shawara da ku? Ba na da buƙatar ra'ayinku.
Na
Malam Mustapha, wannan maganar ta Imam Ali alaihi salam a bisa ɗabi'a dole za ta ƙara excellensoshi da honorabobi Maulana.
Misal. Wala Maulana kansu zai yi hayaƙi yanzu tun daga shi ya ƙi karɓan ma shawarar.
Lala to ai kuma in dai da gaske addinin musulunci ya yi bayani, me yasa za a buƙaci shawarar wani?
Bai ba buƙata.
Abinda babu shine yake buƙatar shawara. A ina ya zo?
Sosai.
Sharhu Nahjul Balaga, marubucin littafin Al-Mu'tazili wanda muka faɗi, bugun littafin ne da muka faɗi, juz'i mai juz'i 20, shafi na 27, a juz'i na 7, afuwan, shafi na 41.
Na'am.
Malam Mustapha, bari mu wadata da wannan matsala ɗin.
Akan wakan.
Wannan a bisa ɗabi'a yadda aka raba ƙasa. Akwai wata siyasa ta biyu da Imam Ali alaihi salam ya fito da ita bayan rana ta biyu.
Na'am.
Yanzu a dukiyar ƙasa dama za a ba kowa hakkin shi. Imam Ali alaihi salam yanzu sai ya fito da cewa to akwai buƙatar duk wanda ya karɓi dukiya fa ba tashi ba ce fa, ya dawo da ita fa.
To, a to ba za a yi mishi haƙurin wannan ba fa.
Yanzu ba wai kawai so excellensoshi da honorabobi an daidaita su da sauran al'umman manzan Allah ba, yanda yanzu ba mu maganar wannan ya hau katotuwar mota Maulana ya sa mutane gilashi baki, ko ya wuce ana ranka ya daɗe, ko a je a kwankwasa mishi ya zo ya ce ai bai tashi daga mai gadi ya ce ma ai bai tashi daga bacci ba.
Na'am. Ya tada musu ƙura.
Maulana miskini ya ta zaunawa sai radda excellency ya tashi daga bacci ya zo ya gan shi a cikin dukiyar shi ya ɗauko wani abu da bai taka karya ba ya bashi, yana Allah ya ja kwanan ka Maulana.
Ya rahmatullah.
Yanzu Imam Ali ya zo ya ruguza wannan. Ba wani magana excellency, excellency khadimi ne, ya zo ya yi aiki a bashi kuɗi. Bai yi aiki ba, yanda aka ba kowa kuɗin shi a ƙasa haka za a bashi, kai da wanda ya yi aiki da wanda bai aiki ba, dai ɗan ƙasa ne dole a ba kowa hakkin shi.
Na'am.
Yanzu me ya rage? Imam Ali alaihi salam ya ce waɗannan kuɗaɗen fa da aka raba ba daidai ba, wanda aka yi ba daidai ba, akwai buƙata a dawo da su.
Eh, wanda aka yi sama da faɗi da su. Eh, wannan ƙungiyar mai binciken waɗanda suka yi handama za ta zo ta yi aiki.
Akwai buƙatar yanzu waɗannan kuɗin, akwai buƙatar a dawo da su. Malam Mustapha, tsakanin baka guda daga cikin abin da Imam Ali alaihi salam khalifancin shi ya koya mana, shugaba in ya zo aiki ba yakan ɗauki janibi ɗaya ba ne ya bar ɗaya ba.
Akramakallah.
Wala Allah kila wani zai iya zuwa ya zo, musamman yana cikin abin da ake wa talakawa barazana da shi.
Na'am. Na'am.
Insha Allahu waɗanda suka gabace ni ana nan ana ƙoƙari dukiyar ƙasa da suka sace za a dawo da ita. Wala Allah an dawo da ta gauri kaza, an dawo da guri kaza, Maulana la mushkila, mun ji an dawo da su.
Amma dai ba a haɗa ba.
La aƙalla yanzu kai wacce ka tarar ka ba masu haƙƙi haƙƙin su mana, ka ba mu, ka fara ba su wacce ka tarar, tunda ai ba zuwa kai ka tarar da babu komai ba.
Ina take? Ka hiddo ta ka raba ta.
La mushkila, ka tarar babu komai, bayan zuwan ka kuɗi sun shigo ko ba su shigo ba, ka ba mutane yan ƙasa.
A raba su.
Wallahi wallahi Maulana, sai aka zo ana ta ya ihu da kuwa wai za a dawo da dukiya. Maulana, wacce take nan a bara barin ƙasa. Wannan ni na faɗin siyasar Imam Ali ne. Siyasar Imam Ali wacce ya tarar ya ba 'yan ƙasa, wacce ta shigo ya raba ta daidai, sannan ya zo ya fara maganar wanda ya ci ya dawo da ita.
Na'am. Ya maido.
Ali.
Wala Allah wani ya ce, Judi, kana so ka ce kafin Imam Ali alaihi salam an raba dukiyar ƙasa Ba daidai ba.
ba daidai ba.
Wannan wallahi ba ni na faɗi ba, shi kanshi Ibn Taymiyya ya faɗi.
Sosai.
Wannan yana nuna waɗannan matan Annabi da aka ba 12 biyu Matuƙar 12,000 suna nan.
wanda aka ba dubu goma 12.
Kuma ka san wani abu, shi Ali alaihi salam da ya zo ya raba fa, uku uku aka ba mutane fa. Dirhami uku uku kowa ya samu a ƙasa. Wannan yana nuna mai 12, 12,000 fa.
Ya yi oba.
12,000.
Maulana, ina dai laihin ma a dai ba da biyar ɗin.
12,000.
12 sun yawa.
Malaman tarihin nan, ni ba ina cewa ya inganta ba, suka ce la, shi musiba kubura ba wai maganar dubbai ake yi ba, maganar ɗaruruwan dubbai ake yi.
Tofa.
Yanzu ba maganar dubu ake yi ba, magana ana 100,000 ake magana. Ku haska mana wannan ibarar ta wani mai sunna. Masu kallon mu su yi haƙuri su daure, na san baya da daɗi, amma su bi ni daki daki. Wallahi ba ni nake faɗi ba, malaman nan suka rubuta suka aji muna. Wa kana mimma naqamu ala Uthman annahu awal Hakam ibn Abi al-As wa a'tahu 100,000 dirhamin bi za'mihim. قالوا وتصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم بمهزور موضع سوق المدينة على المسلمين. فأقطعها عثمان الحارث بن حكم أخا مروان بن الحكم، وأقطع مروان فدكا.
مروان. توفى.
وهي صدقة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Tofa.
وافتتح إفريقيا فأخذ الخمساء بزعمهم فوهبه كله لمروان.
Tofa.
وطلب إليه عبد الله بن خالد بن أسيد صلة فأعطاه 400,000 درهم بزعمهم.
Tofa.
Wannan malamin sunna ɗin yake cewa daga cikin abin da ya sa mutane suka yi bore na dalilan da suka kawo, ya ce sun ce Khalifa Usman akwai Hakam ibn Abil As da yaba mafaka, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kore shi. Khalifa Abubakar da Khalifa Umar sun ƙi su bashi makafa. Amma Khalifa Usman ya zo ya bashi mafaka. Ba kawai ya bashi mafaka ba, ya zo ya ɗauki dirhami 100,000 ya bashi.
Tofa.
A tsakanin baka guda biyu, ya ce biza a mihin, da tsammanin masu wannan ɗayan biyu, ko dai ya zama mai asalin littafi bai faɗi haka ba, ko kuma ya zama nuskohin Sun bambanta.
ko kuma ya zamanto shi sun bambanta.
A wani guri akwai bi za a mihim, a wani guri babu Amma a wannan da yake gabana akwai da gangan na zaɓi wannan.
babu bi za a mihim, na'am.
Wala Allah in na kawo wanda bai da bi za a mihim, za a ce ai ya ce bi za a mihim. La mushkila ga mai bi za a mihim, amma shi kanshi a tsakanin baka guda biyu yake.
Ya nuna cewa lalle wannan
Wannan la akalla yana nuna akwai wasu buge-bugen littafan da ba wannan kalima.
Sosai.
Ya ce bi za a mihim, da tsammanin su. La mushkila. Qalu, wannan ku riƙe masu kallon mu, wannan malamin sunna a wannan gurin ya ce mana akwai za'am saboda tsammanin su ne, saboda haka muƙaddara zai iya wa daidai ne, zai iya wa menene ba daidai ba ne, la mushkila. Qalu, suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wani guri da ake kira Mahzur, ya ba al'umman musulmi shi a matsayin sadaka. Amma da Khalifa Usman ya zo, sai ya yanka wannan gurin ya ba Haris ɗan Hakam, wanda yake ɗan uwan Marwana ne. Sannan ya ɗauki Fadak ya ba Marwana. Wa hiya sadaqatu Rasulillah.
Kayan manzan Allah.
Kayan kun ce manzon Allah ya bar ta sadaka ce. Nana Fatima salamullahi alaiha da ta zo ta ce a bata, aka ce manzon Allah ya bari sadaka.
Salamullahi ala
Me yasa yanzu aka zo aka ɗauka aka ba Marwa da kyauta?
Tofa.
Alhali sadakar manzon Allah ce. A nan gurin wannan malamin bai ce bi za'amihim ba, sai ya wuce. Wannan la aƙalla daidai da wannan bugu din yana nuna a iya nan gurin wannan malamin ya yarda ko bai yarda ba? Ya yarda ya auku.
da Wannan, na'am.
Ya ce daga nan aka zo aka yi fatahun Afirikiya, Maulana. Masakinu bayan Allah muka shigo a ciki.
Wallahi Alqaratu samra.
Aka zo aka buɗe, aka ci Afirka da yaƙi. Bari mu ci aka yi fatahu, malam. Ya ce fa akhadha al-khumusa bi za'amihim.
A nan mu shi ba tsakanin baka guda biyu.
Na'am.
Ya ce ya ɗauki wannan khumusin 1/5 ɗin wannan abin da aka samu a Afirka, aka ɗauka gabaki ɗaya aka ba Marwana. Shi ma wannan a wannan littafin Tsakanin Baka Guda Biyu ya ce bi za'amihin, haka suke tsammani. Wannan kaga shi ma akwai ihtimalin zai iya yiwa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda wannan yana nuna cewa a wani littafin, wani bugu ba wannan bi za'amihin, saboda wannan bi za'amihin tsakanin baka guda biyu yake.
Na'am. Na'am.
Ya ce wa talaba ilaihi Abdullahi dan Khalid, shi ma ya nemi sila a yi mashi alfarma, sai aka bashi menene?
Mhm. Mhm.
Dirhami 400,000 bi za'amihim, shi ma da tsammaninsu.
Na'am.
Wannan wani malami ne ya faɗa? Ku haska mana sunan littafin. Al-Ma'arifu, Abu Muhammad Abdullahi ibn Qutayba ne, wafatin shi shekara ta 276.
Ƙadimi, yana cikin ƙudama salafu, na'am.
Kaga la aƙalla ya ɗan ji ƙanshi ƙanshin wasu abubuwa da suka faru a wancan lokacin. Ta haƙiƙin menene?
Sosan gaske.
Abin nan ne, Sarwatu Ukasha, Al-Qahira, Hay'a Al-Misriya Al'amma lil Kitab, bugu na biyu, shekara ta 1100 a 1992, wanda ya daidai da shekara ta 1404, afwan, shafi na, afwan, baya da na hijiriya, shafi na 194 zuwa shafi na 190.
Na'am. Da 95, na'am.
Malam Mustapha,
Akan makalla.
wala Allah wani ya ce Ibn Qutayba ne, dan sunna ne, shi ma bi za'amihim yayi ta faɗa. Wala Allah ba na dai tsammanin ko a salafanci sun san Ibn Qutayba. Wannan da al'imama wa siyasa ne za a ce muna akwai shakku.
Eh, shakku.
La, wannan al-ma'arifu ne, kowa ya san littafin Ibn Qutayba ne.
Na'am.
Ibn Qutayba a duniyar sunna kuma siƙa ne, amintacce ne.
Sosan gaske. Shi yasa suka yi ta ƙoƙarin kau da littafin.
Shi yasa aka cire menene al'imama wa siyasa.
Mhm, mhm.
Wannan ba ina karanta al'imama wa siyasa ba ne, balantana ka ce akwai kaulani.
Na'am.
Wannan na farko. Bari mu zo mu tambayi Shekul Islam. Shekul Islam Ibn Taymiyya da ya zo a nan gurin, Malam Mustapha, a alƙalamin shi
Mm. Mhm.
da zuciyar shi suna gaya mishi cewa ka sani wannan wani abu ne da ya tabbata a tarihi cewa Khalifa Usman lalle ya ba 'yan uwan shi maƙudan kuɗi.
Na'am. Ba za ka iya kore shi ba, na'am. To fa.
Amma yanzu Ibn Taymiyya yana so a baki ya ce abin da Allama Hilli ya faɗa na cewa an ba 'yan uwan Khalifa Usman kuɗi ba gaskiya ba ne.
Mhm. To fa.
Yanzu ya za ka yi? Sai ya zama a lokaci ɗaya a bakin shi yana so ya faɗi, amma alƙalamin shi da zuciyar shi suna cewa ala gafarta malam, wallahi ka san abin da kake rubutawa
Ba gaskiya ba ne. Na'am.
Wannan ihtimali na farko. Ihtimali na biyu, la, Ibn Taymiyya ya san ba gaskiya yake rubutawa ba, amma yanzu bari ya zo ya rubuta wani abu da zai ruɗi al'umma da shi, a ce Allahu akbar, sheku a nan ya ba da amsa, Allahu akbar, ba wani dalili.
Umma da shi, na'am.
Amma la mushkila, ku zo ku kalli ibarar sheku, dan Allah dan annabi ku tsaya mu yi tadabburi akai, mu girmama hankalinmu, me Shekul Islam ya faɗa akan wannan matsala din.
Mhm.
Ku haska mu ibarar shi.
Na'am.
Gashi nan da jan rubutu. Ya ce arraddu ala qaulin rafidi. Kaga zai raddi ga magana Allama Hilli cewa Khalifa Usman ya ba 'yan uwan shi dukiya mai yawa.
Na'am. Na'am.
Ya ce fal jawabu awwalan an yuqala aina an-naqlu thabitu bi hadha.
Na'am.
Na'am, kana yu'ti aqaribahu ata'an kathiran wa yu'ti ghayra aqaribihi aidan wa kana muhsinan ila jami'il muslimin.
Mhm. Na'am.
Wa amma hadha al-qadaru al-kathiru fayahtaju ila naqlin thabitin.
Na'am.
Wannan shehu ya ce raddi na farko, masu kallon mu ku yi haƙuri.
Mhm.
Ya ce aina naqalu thabitu bi hadha, ku gaya muna a ina ne malamai tabbatacce ingantaccen magana suka ce ya ba 'yan uwan shi dukiya mai yawa.
Mhm. Na'am.
Wannan kaga a nan Ibn Taymiyya ya dawo yana neman a kawo dalili.
Na'am, shi nan dalili yake buƙata.
Yawa, wa ya laita da sauran guraren da ya magana ya ɗora su akan dalili da hujja.
Duka shi ma ya kafa dalili. Mhm. Mhm.
Ibn Taymiyya wannan yana nuna a tarihi, ku kalli ibarar shi, baka san komai ba. Ya ce na'am, sai dai Kana yu'ti aqaribahu ata'an kathiran. Sai dai da gaske ya tabbata yana ba yan uwan shi kyauta mai yawa.
'Yan
Dan Allah dan Annabi, me yace yana nema? Allama Hilli ya ce ya ba yan uwan shi kuɗi masu yawa. Ka zo ka ce eh, ya tabbata yana ba su kyauta mai yawa. Wani dalili kake nema? Kai da kanka ka faɗi yana bayarwa.
Babu dalili.
Wani kwasa kake da kwakwalan mutane.
Sosai.
Ka ce kana yu'ti aqaribahu ata'an kathiran.
Na'am, sabata.
Sabata, me kake nema? Kai da kanka ka faɗi ya ba su mai yawa. Me Allama Fili ya faɗi?
Ba wani abu da yake buƙata.
Wala bai da buƙata. Ka bari ka ji wata magana. Ya ce wa yu'ti ghaira aqaribihi aidan. Ai yana ba sauran waɗanda ba yan uwan shi ba. Me yake ba su? Kuɗi. Amma kasiran babu kasiran ana.
Mu kuma dama Maulana shi
Ai ba a ce bai ba su ba, an ce ya ba su. Amma na yan uwan nashi su ne menene? Kasiran. Kai ma yanzu ka zo ka faɗi ya ba yan uwan nashi kuɗi masu tarin yawa, kuma ya kasance yana ba mutane kuɗi.
Su aka ba kasir.
Ba hasi ba mu ce ba ya bar ba. Shi kaiwa cewa kake a gaya ma a ina aka samu. Ya ce wa kana muhsinan ila jami'al muslimin, ya kyautata, wannan babu iskali, ya ba kowa kuɗi. Amma bahasi shine yan uwan shi ya ba shi kasiran ko bai bayar ba. Ya ce amma hadha qadarul kathiru, amma wannan gwargwadon mai yawa, fa hataju ila naqalin thabitin. Allah ya ji kan Malam Milani da ya zo nan ya ce dan Allah dan Annabi, Ibn Taymiyya, wani naqalin sabitin kake nema alhali can ka gana muna kana yu'ti aqaribahu Ata'an kasiran?
Ya faɗi da kanshi.
Wani naqalin sabit kake nema? Kai da kanka ka faɗi kasirin ne.
To sai
Sai kuma ka zo ka ce muna hadha qadarul kathiru. Me bambancin wannan alkathiru din da kace kana neman dalili da kai wace kai yarda kana yu'ti aqaribahu ata'an kasiran? Me bambancin wannan kasirin da wannan kasiran din? Ɗaya ne, malam.
Duka ɗaya.
Kana wasa da kwakwalan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wani dalili kake nawa kama da kanka ka faɗi yana bayarwa?
To malam, in zai ku haska mana inda ya zo sai mu je hutu da yake ana cewa wannan lokaci yayi.
A ina ya zo? Ku haska mana Minhajus Sunna Annabawiyya. Wannan mai Ibn Taymiyya ne. In ma zagin sahabi ne, ku ɗaura mai Ibn Taymiyya kaulasan Maulana ya fita addinin Musulunci. Ba ni na faɗi ba, Ibn Taymiyya ya faɗi. Fi naqd kalami shi al-Qadariyya, marubuci Sheikhul Islam ne Taqiyuddin Abul Abbas Ibn Taymiyya, wafatin sa shekara ta 728, ta hakikin Muhammad Rashad Salim ne, bugun Jami'atul Imami Muhammad ibn Sa'ud ne al-Islamiyya. Wannan na Saudiya ne, ba bugun Iran bane, balantana wani ya ce na Shi'a ne.
'Yan Shi'a sun yi mai sharri.
Lala, a Saudiya aka buga shi. Ɗaba'a ta farko shekara ta 1406, wanda ya daidai da 1986. Littafin yana da mujalladi 9, juzu'i na 6, shafi na 249. Rana ta biyu Imam Ali yana zuwa ya ce kakaf duk wani da aka ba dukiya da ƙasa Ba bisa ƙa'ida ba, dole ya dawo da ita.
ba bisa ƙa'ida ba. Salamullahi alaihi.
Wannan kaga sabon aiki, ba kawai yanzu tattalin arziki ya yo ƙasa ba, lala, wanda ma ake da shi
har wanda aka tara ma an suwa za a yi.
Me dalili na? A ina Imam Ali ya faɗi? Masu kallon mu su yi haƙuri, ina yayi zafi su zuba ma zuciyar su ruwan sanyi, su je su bincika.
Insha Allah mu haɗu.
Idan abin da na faɗi akwai, la mushkila, daga wannan lokacin su yi min hukuncin da duk suka kai ga natija. In mutum yana so ya ce min kafiri, mushriki, dan bid'a, mai zagin sabai, la mushkila, ni ban hana shi ba. Je bincika. In ka bincika babu, ka zo ka ci ya kai kafiri, ya dan bid'a, ya mushriki, ka faɗi babu. Kuma a shirye nake karɓa.
Muna godiya sosai malam, Allah ya saka da alkhairi. To masha Allahu, masu kallon mu masu daraja, da fatan shi wannan shirin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Za mu je hutu, wanda in muka dawo insha Allah za mu buɗe layi domin ku ba da taku gudunmuwa. A ci gaba da kasance tare da mu. Masha Allahu, masu kallon mu, barkan mu da dawowa. A akan makalla yanzu kuma lokacin masu kallo ne insha Allah.
To Malam Mustapha, na yi zafi, na ba su haƙuri, su je su bincika. Idan abin da na faɗa akwai, la mushkila. Kaga zafi na zai zama a muhalli. In kuma abin da na faɗa babu, su taimaka su gaya min babu, sannan duk abin da suka ga dama su hukunta ni da shi.
To insha Allah akan makalla muna da saƙo na farko daga wannan ɗan uwa daga Sokoto kenan, nomban shi 6259 a ƙarshe, yake cewa salamu alaikum, da Allah ku taimaka ku tura mini waƙan da aka sa. To insha Allahu masu kulawa da wannan ɓangaren za su yi ƙoƙarin su tura ma. Muna godiya sosai. Akwai saƙo daga wannan namba na Najeriya kenan, 3113 a ƙarshe, Yake cewa salamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, muna jin daɗin wannan shiri. Sako daga Abdullahi Awwal kenan. To muna godiya Malam Abdullahi Awwal, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako daga Adam Yakubu kenan, yake cewa salamu alaikum, Malam, me hukuncin wanda ya yi azumin Ramadan a cikin Shawwal? To insha Allahu wanda suke kula da shi wannan masu hukunce-hukunce za su Ansa ma muna godiya sosai.
masu ahkam, insha Allah Malam Ibrahim zai amsa malam.
To insha Allahu sai kuma sako daga Ibrahim Salihu mai ɗan mani kenan. Ya ce to muna tare da Malam Haruna Abdurrauf. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akaramakallahu, barka da namijin ƙoƙari.
Barka aka makalla, ya ƙoƙari, ya ibadodi?
An gode ma Allah, an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Kalau, Allah gafarta malam.
To Allah ya karɓi ibada, Allah ya sa mu a cikin addu'o'i.
Ilahi bijahi
malam.
Godiya ƙwarai malam, Allah saka da alkhairi, Allah gafarta malam.
Insha
Akaramakallahu, har yanzu buri na bai cika ba, ban zo ziyara ba.
Insha za ka zo.
Insha Allah, Allah zai yi fatahi wani lokaci insha Allah.
Insha Allah.
A taya ni da addu'a. Allah kar ya karɓi ruhi na sai na ziyarci imami.
Insha Allah, Allah ya kaddara.
Taimake ni da wannan addu'a da Allah don annabi a taimake ni.
Insha Allah.
Insha Allah, Allah gafarta malam, insha Allah za ku je ziyara insha Allah.
Akaramakallahu, tun da dai ina son in kuma gaida ɗan uwa Malam Abubakar Katsina.
Na'am.
Wallahi ya rage mun armashin kallon Alwilaya.
Na'am.
Ka kai shi dogon suma har yanzu bai farfado ba, gafata malam.
To wala Allah ya shagalta ne, amma dai muna jiran shi insha Allah.
Wallahi idan Allah ya sa dai ya ji murya na, do Allah a ɗan rinka abun nan ya taimaka ya dawo.
Na'am.
Yawa,
Muna godiya Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi malam.
Sa'an nan do Allah a miƙa min gaisuwa wajen Malam Ibrahim Abdallah da Ibn Shahid, do Allah a taimake ni.
Insha Allah za su
Suna jin ka, Allah gafarta malam, suna jin ka.
Yawa, in Allah ya sa Darul Hikima kuma ya kalli wannan shiri, do Allah ba a ba mu tafsiri bana bana. Ya taimake mu ya turo mana tafsiri Darul Hikima.
Na'am. To insha Allah, muna godiya.
To a huta lafiya. Allah sa mu
Muna godiya Malam, Allah ya bada lada.
Gafarta malam, mun gode ƙwarai.
Mu ma muna baran naku addu'o'i insha Allah.
Allah saka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai.
To insha Allahu Malam, saƙon Ibrahim yake cewa salamu alaikum Sheikh Yusuf Judi da Mustapha, Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah muna tare da Sani Mazu. Malam Sani Mazu, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Malam Mustapha, barka da sallah.
Barka dan uwa, an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya lamura, ya sallah?
Alhamdulillah, godiya ga Allah, alhamdulillah.
To muna fata Rabbana ya kasance da jagoran mu, ya bashi lafiya, ya azurta shi da mabiya masu imani da sadaukarwa. Allah ta'ala ya taimake mu, ya sa mu cikin jerin mabiyansa.
Ilahi. Bijahi Zahra salamullahi alaiha.
Malam Yusuf Judi, ina mika gaisuwa ta musamman da fatan Allah ya saka da dubin alkhairi.
Ina godiya ƙwarai, Allah saka da alkhairi, na gode ƙwarai.
Ilahi amin.
To Malam Yusuf, ka taɓo abubuwa masu tarin yawa, kuma abubuwan da musulmi suke masu ciwo a cikin zuciyarsu kuma sun kasa magana.
Na'am.
Su da kansu idan aka ɗebo wani kwaribin a cikin addini, zuciyarsu ba ta natsuwa da haka, Malam Mustapha.
Sosai.
Su fito kuma su yi magana ko su tafi makaranta ko kuma su zo su yi ba'asi, al'amari an kasa.
Na'am.
To shi yasa abin ya zama gaba kura baya tsiya.
Baya saya, na'am.
Babu yadda za su yi. Yanzu muryoyi na gidan Ahlul Baiti sun bayyana, suna ta magana abin da da babu yanzu ya fito kuma, amma gashi ya zo masu wuya kaya kifi, sun kasa haɗiyewa, sun kasa kakewa su zubar.
Tofa.
Zai zama abun kunya ga mutum musulmi ya zama yana gaba da gidan Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Zai zama abun kunya ga mutum musulmi ya zama yana gaba da wanda ya tsaya wa manzon Allah a yayin da dukkan kafirai suka taru a kansa, Ali ya wargaza su. Zai zama abun kunya ana lobby ɗinka a ce ka zo ka riƙe waɗannan mutanen da manzon Allah ya ce ku riƙe su, ne tsiranku duniya da lahira. Lallai abun kunya ne.
Na'am.
Wanda Bai fahimci addinin nan ba, yana nan yana kallon ta ina ne zai bullo wa addinin nan, ya shigo garin ya ima addinin nan kuma a yi nasara akan shi. Kai da kake cikin gidan addinin kuma a baka gate pass ka riƙe a hannunka, lasisi ne wannan gobe kiyama. Duk mutumin da ke son gidan Annabi Muhammadu, billahi lazi wuta ta yi nesa da shi.
To Malam Sani Mu'azu, muna godiya sosai kasantuwar muna da saƙonni da yawa.
Insha Allah.
Muna godiya, Allah ta'ala ya ba da lada. Muna godiya, ka nemo mana Kabiru Ana Haka, ya shiga duhu sosai.
Alkhairi, mun gode ƙwarai, mun gode.
To insha Allah. Akramakallah, muna da sako daga Muktari daga Fatas kuma yake cewa assalamu alaikum Mustapha, ka miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To Malam Muktar daga Fatas kuma malam ya je saƙon gaisuwanka kuma muna godiya sosai. Sai ya sako to insha Allahu muna tare da wani malami bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Mustafa na wajena, barka da
Ya kamata da kai haka nan fa. Ya ƙoƙari Malam Kabiru?
Lafiya?
Alhamdulillah.
A gara mini gwani na jarumi na Sheikh Umar Yusuf Judi, Judin Hujja.
Malam yana ansa ai har na ba da sanarwa a nemo min kai.
Na godiya ƙwarai.
Muna ƙara godiya Malam Yusuf.
Insha Allah.
Na godiya ƙwarai.
Ina ba sauran malamai da sauran da masu gabatarwa duka tun daga aka Allah ya ci har zuwa hadisi ina musu barka da sallah, barka da warhaka.
To muna karbawa, mu ma muna maka barka da wannan lokacin.
Kuma Kabiru Ana Haka shi ma zai yi haka yau.
Insha Allah, ya kamata a yi. To Malam Kabiru Ana Haka, muna godiya sosai, a fatan Allah ta'ala ya karɓa muna dukkanin ibadodinmu. To Malam, muna da sako daga Nafisa M Yakub Yahya take cewa assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi malam, kuna ƙoƙari, Allah ya biya ku da aljanna. To muna godiya sosai Malam ba Nafisa, Allah ya ba da lada insha Allah. Sai muna tare da Malam Salihu daga Ghana. Assalamu alaikum Malam Salihu, barka da warhakan.
Ina gaida malam da kai mai gabatarwa.
Muna godiya sosai Malam Salihu.
Muna fahimtar karatu ƙwarai, wallahi muna fahimtar karatu sosai.
Na'am.
Wallahi cikin musulunci aka haife mu, amma wallahi muna jin wasu labari sai ka ce sabon tuba Allah. Mun gode ƙwarai malam, Allah kara hasken makaranta.
Ilahi bijahi Zahara.
Mun gode ƙwarai.
Muna godiya Malam Salihu daga Ghana. To insha Allah muna da sako daga Sharif Umar, Sharif Usman kenan Abba, ce salamu alaikum zuwa ga Alwilaya TV Hausa, ina yi muku fatan alkhairi. Matuƙa Allah ya karɓa mana. To Malam Sharif wanda ƙarshe yana cewa yana miƙa saƙon gaisuwan shi zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. To malam yana karɓawa kuma muna godiya sosai, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai saƙonmu daga wannan namban, ita ma dai ba suna ne daga Najeriya. Namban tana karewa da 8866, yake cewa assalamu alaikum, gaisuwa mai tarin yawa zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi. To muna godiya sosai malam da wannan saƙon gaisuwan, Allah ta'ala ya ba da lada. Sai kuma sako daga wannan numban dai ba suna, shi ma 8668 ce salamu alaikum. To muna godiya sosai, saƙon shi bai da alaƙa da karatunmu. To insha Allah sai sako daga Amir Usman yake cewa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Alwilaya TV Hausa, sako ne daga Allah ya saka ma Mustapha da kuma Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi da alkhairi, wanda a ƙarshe yake cewa Free Zakzaki. To malam muna godiya sosai, kuma Allah ta'ala ya nuna mana ran da jagora zai kasance tare da mu. Sai sako daga wannan numban daga Najeriya ba suna 10 67 a ƙarshe, salamu alaikum Alwilaya TV, muna muku barka da barka Malam Yusuf Judi da ɗan uwa Mustapha. To muna godiya sosai da wannan saƙo Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To akramukallah, kusan saƙonnin da suka shigo, to ana ce muna tare wani bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam Malam Mustapha Garba, ina da
Barka da warhakan, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya lamura?
Alhamdulillah, ya ibadodi kuma?
Sai godiya. Kana magana da Adam Gurbai.
To Malam Adam, muna godiya sosai, barka da shigowa.
Yawa, da Allah a gada mun da Sheikh Malam Yusuf Judi, Allah da kyau.
Malam yana ansawa sosai.
Na godiya ƙwarai Malam Adam, Allah saka da alkhairi.
Yawa, Allah ya ƙara kusanci, Allah ya saka alkhairi.
To muna godiya ƙwarai.
Ilahi bijahi Zahra, muna godiya sosai.
Gode.
Sai dai a ta guri da waɗannan 'yan faranta daman su ai ma bauta haka.
Na'am.
Yawa, insha Allah ta guri da waɗannan mutanen. Na ji wanda ya bugo ina ɗan ta akan wasu abubuwa, kuma abu ne wanda yake na gaskiya. Ba wani gun Allah yawa.
To muna godiya sosai Malam, Allah ya ba da lada.
Malam, mun gode ƙwarai, mun gode.
Allah mun gode, mun gode.
Mun gode ƙwarai.
To insha Allah. Mala, akwai wani saƙo daga Muhammad Rabi'u yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, a isar min da saƙon gaisuwa ta zuwa ga Malam Yusuf Judi, Allah ya saka muku da alkhairi. To Malam Muhammad Rabi'u, Malam ya ji saƙon gaisuwanka. Haka ga wani saƙo daga wannan numban ba suna 3334 ce salamu alaikum Mustapha, Allah ya saka muku da alkhairi, ina gaishe da Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Yusuf Judi. To muna godiya sosai Malam Muhammad daga Fataskuman kenan, Allah ya ba da ladan zumunci. To kuma sai wannan sako daga Adam Abdurrahman Zaria kenan ce salamu alaikum, sako daga Adam Abdurrahman. To muna tare da wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da warhakan.
Sunana Bishir Adamu MB daga Katsina.
To Malam Malam Bashir.
Bishir.
Farko dai Na'am.
Na'am.
Farko dai ina miƙo saƙon gaisuwa zuwa ga kai Malam Mustapha da kuma da Tashin Islam wal Muslim Sheikh Yusuf Judi.
To muna godiya.
Godiya ƙwarai Malam, Allah saka da alkhairi.
Dan ina muku barka da sallah.
To mu ma muna taya ka barka da sallah, Allah ya karɓa muna baki ɗaya.
Ilahi, sannan kuma shi Sheikh yau na ga ya fara zafi.
Na'am.
Na ce to ya haƙuri ya zuwa ma zuciya ruwa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki al'umma ta sa ya sa ta fahimta.
Na'am. Na'am.
Saboda kuna shiddo abubuwan da al'umman take da buƙatar ta ji.
Sosai sosai.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki sakamakon wannan bahasi da ake ta yi ba dare ba rana, Allah ta'ala ya haskaka ma al'umma su fahimci inda wannan kira ya dosa.
Na'am.
Domin wannan saura ce ta zo ta iyalan gidan Annabi, lokaci ya riga ya yi.
Alaihi musallam.
Sura kalamu halata ba makawa, lokaci ne na iyalan gidan Annabi sai ya je gidan kowa. A wata magana ta sai da tuzo wala yake cewa shi'a sai ta je gidan kowa, saboda haka lokaci ne ya riga ya yi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu kasance cikin wanda za su dafa mu malam. Allah kuma ya gaggauta kwato mana shi daga hannun azzalumai.
Ilahi bijahi Zahra. Na'am, ilahi
Allah ta'ala ya ƙara muku lafiya da juriya da haƙuri.
Ilahi bijahi Zahra.
Ina gode, Allah ta'ala ya saka da Tashi lafiya.
Muna godiya Malam Bishir, Allah ta'ala ya karɓa mana dukkanin ibadodinmu.
Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Ilahi ya rabbi wa mala'iku.
Insha Allah muna bara addu'o'inku. To insha Allah mala, akwai sako daga wannan Adam Abdurrahman kenan daga Zaria, ya ce salamu alaikum. Sako ne daga Adam Abdurrahman Zaria, Sheikh Yusuf Judi, Allah ya saka da alkhairi, gaskiya hujja ta ƙara gamsar da mu. To muna godiya sosai malam, Allah ta'ala ya karɓa mana. To sai a shi wannan shi da sako ne daga Niger amma To muna tare da Muhammad Sani daga Katsina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muhammad Sani, barka da warhaka.
Barka da ayyuka, harkoki.
Alhamdulillah, ya ibadodi, ya haƙuri kuma.
To mun gode Allah.
Na'am, bismillah malam.
Ni tambaya ta shi ne, ina kallon shirin ku kuma ina jin daɗi ƙwarai da gaske.
To muna godiya, Bismillah.
Muna godiya, malam.
Kuma ina muku fata alheri.
Na'am.
Muna godiya ƙwarai, mu ma muna ma fata alkhairi.
Sannan ina da tambayar cewa za ni ga kuna gowa kamar su ne muku barka da sallah, shin kuma kun yi sallah ne?
Eh, to da yake mu yau ne ƙarshen Ramadan.
Yau muka gama Ramadana ne, sai gobe za mu yi sallah, malam.
Ga mutane suna barka da sallah da sallah.
To muna godiya sosai Insha Allah.
Muna godiya. Mu ma mun fara wa mutane barka da sallah ba.
Sosan gaske.
A guri a duniyar da muke rayuwa an ga wata, so ana wa kowa barka da sallah. Amma dai gobe za mu yi sallah insha Allah, malam.
Na muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi.
Muna godiya ƙwarai, mun gode.
To insha Allah malam, akwai sako daga wannan numban dai ba suna 8863 a ƙarshe, ce sako ne daga Bashir Adam. Assalamu alaikum, gaisuwa mai tarin yawa. To muna tare da wani malami bisa layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Mustapha Garba, barka da ƙoƙari.
Barka malam, ya haƙuri, ya ibadodi?
To alhamdulillah, Malam Yusuf, ina miko gaisuwa na musamman a gare ku.
To ina godiya ƙwarai.
To wannan kamar Ibrahim Mukhtar.
Malam Mukhtar.
Eh, lalle Malam Yusuf Jidi ya gano ai.
Malam Ibrahim Mukhtar, ka ɓuya sosai fa.
To alhamdulillah malam, da yake mun dan ja ne mu bar ma wasu ƙofa, kar a ce mun mamaye gurin gaba ɗaya.
Haka haka, Allah ya karɓa mana baki ɗaya Malam Ibrahim.
To alhamdulillah, muna fatan Allah ya sa ku yi sallah lafiya kamar yadda muka yi sallah lafiya.
Ilahi bijahi Zahra.
Ina son da Allah Malam Yusuf Judi ne dan yi min karin bayani. Saboda kamar yanayin da muke ciki a yanzu a nan ƙasa ta Najeriya. Za a ga cewa da zaran kai magana, na jayi ba a ci akai yana sai ka ji al'umma suna cewa an ce a shugabanni masu hujin kunni ne. Hadisi ne sai su kawo ce an ce a shugabanni ko da masu hujin kunni ne. To wannan maganan, dan Allah Malam Yusuf Judi, daga manzan Allah ta koko kirkira wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akai? Shine nake son karin bayani domin mutane su ƙara fahimta. Kuma kamar yadda dan uwa Malam Haruna ya bayani haka a baya. Gaskiya wannan shirin kamar yana ƙara danko ne idan kamar su Malam Abubakar ka kira suna kira, saboda gaskiya mu muna jin daɗi tsakaninmu da Allah mu ji cewa kamar yan izala ko kuma salafawa suna kira suna cewa a'a, abin da aka yi ba daidai ba ne ko kuma daidai ne.
Sosan gaske.
Don Allah su daure su rinka kira. In kuma ba su da kuɗin kati ne, to su gaya mana, akwai yan uwa yan shi'a ko a ina za su taimaka su ba su insha Allah. Mun gode da wannan gudunmuwa.
Malam Ibrahim Mukhtar, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Kariya ta musamman.
Mun gode ƙwarai malam.
Na gode Malam Yusuf ya sha ruwa lafiya.
Insha Allah bijahiza.
Yau wala Allah za a bari in yi ta'aliki akan abu na farko dai, shi abin da ya shafi maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce a bi shugaba ido rufe, wani abu ne da alhaq wal insafu excellensoshi da horanabobi suka samar da shi saboda su ci karansu ba babbaka. A saurar a juyin juya halin Imam Hussein alaihi salam a mahangar salafiya, mun tabbatar da cewa wani abu ne da asasan baya ma da ma'ana alhaq wal insafu. Manzon Allah ya ce kawai a zo a bi shugaba ido a rufe, kowane irin zalunci ya ma mutum, alhali alqur'ani yana ce muna wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Karkata aka ce, ba wai ka bi shi ba, karkata. So kuma wannan za a zaluman Allah bai ce mana musulmai ko ba musulmai ba. Wannan a dunkule alhaqu wal insafu excellensoshi ne da honorabobi suka kirkire shi suka sanya. Amma maganar cewa a kira a yi iskali, alhaqu wal insafu Allah ya sani ba mujamala nake ba, ba daɗin baki ba. Ina so a kira a yi iskali, a yi gyaran fuska, bal na fi son a kira a yi iskali akan a ce menene abin da ka yi yayi. Musamman ma muna da Ka'ida mu a Hausa an tambaya a Sayyid Ali Al-Khamenei, Allah subhanahu wa ta'ala ya ja kwanan shi, yaushe ne bahasin Imamu Khumaini ya fi daɗi?
Sosai. Na'am.
Ya ce a lokacin da ake tattaunawa ilimi tsakanin Imam da ɗan shi Mustapha.
Na'am. Na'am.
Imam zai zo ya yi bahasi ya kare a bahasul kharij, Mustapha ya ce baba mai daraja mai girma, wannan abin da ka faɗi a ra'ayina yana da matsala kaza, yana da kaza.
Ka faɗi ba. Na'am.
In ga gama ya ce haba ɗana mai daraja, baka gane wannan karatun ba. Ya ce la mushkila baban, ɗauka baka gane ba, abin da ka faɗi shi ma ba daidai ba ne baba. So wannan ƙa'id yake cewa shine kololuwar daɗi bahasin Imam a lokacin da ake bahasi na ilimi wannan tsakanin Imam Khomeini da ɗan shi Mustapha.
Na'am. Na'am. Canza a na'am. Da ɗan shi.
So mu abin da aka koya muna alhaƙu wal insafu, ba a koya mana mu zo mu yi magana wai ka tafi babu me yasa, a ina ka ɗauko, ba daidai ba ne.
Na'am. Ka faɗi a yi shiru ba. Saboda mi? Na'am. Me ka dogara da shi?
Wallahi tallahi mu ba a koya muna haka ba. Mu an koya muna in an faɗi a ce menene ba daidai ba ne.
To malam. Hatu burhanakum.
Kuma dan Allah dan Annabi a taimaka a yi mana yanda aka ɗora mu aka yi, Malam Mustapha.
A mana haka. Insha Allah, godiya muke mala, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan karatun ya ƙayatar kuma ya amfanar. A madadin babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.